Sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara. Manya har da ‘yan ƙanana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin ku na Ku Bani Shawara, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya har ma da halayyar ɗan adam. Yan uwa masu kallo da sauraro, a kowane mako mukan yi ƙoƙari mu kawo maudu'i mai muhimmanci wanda yake tare da mu a rayuwar mu ta yau da kullum, inda za mu duba ɓangarori da dama a cikinsa, matsalolinsa da kuma hanyoyin da ya kamata a ce mun bi saboda magance su, da kuma ta ya za mu yi amfani da shi saboda mu ga cewa mun fa'idantu da wannan abubuwa. Yan uwa masu kallo da sauraro, a yau bi idnillah maudu'in da za mu tattauna a ciki shine sada zumunci tsakanin jiya da yau, da kuma tasirin da wayoyin salula ko kuma in ce kafofin sada zumunci suka yi tasiri a sada zumunci, wanda za mu duba mu ga illoli da kuma hanyoyin bi wanda za a amfana da su, wanda ba za su yi mana kamuna cikas a rayuwarmu ta yau da kullum ba. Yan uwa masu kallo da sauraro, a tare da ni a tattauna wannan maudu'i na tare da babban bakonmu, babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda yake tare da ni a cikin studio. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma insha Allah za mu kasance tare da Malama Juwairiya Usman, ita ma za ta kasance tare da mu ta hanyar salula ko in ce ta hanyar kira insha Allah, inda za ta kasance ita ma baƙuwa ta musamman a cikin wannan shiri da za mu tattauna da ita a cikin wannan shiri. 'Yan uwa masu kallo, kar ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube da kuma Twitter, hatta Instagram da kuma Telegram. Da haka za ku iya bibiyar mu da kuma tattaunawa a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa a kan shi, saboda jin ra'ayoyinku a kan abin da muke tattaunawa a kan shi. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Na'am, assalamu alaikum. An jaddada
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tai malam, kamar da ka ji shimfiɗa maudu'in mu da za mu tattauna a yau, sada zumunci tsakanin jiya da yau, sannan kuma da tasirin wayoyin salula da suka yi ma wannan sada zumunta, saboda wannan wayoyin ana ganin cewa sun zo ne saboda su taimaka akan sada zumunci da sauransu. To amma idan aka duba wani ɓangare kuma akwai cikas da kuma matsaloli da suke tattare da su, wanda za mu yi duba a kansu a mahangar musulunci. Malam, sada zumunci idan muka ɗan yi waiwaye a don tafiya a shari'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina mai matuƙar farin ciki tare da godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin Africa TV 3, wato na Ku Bani Shawara. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Sadar da zumunta, idan an ce zumunta kalma ce ta Hausa wadda suka riko ita ma ana ganin dai daga kalmar Larabci, wato suna ce mata kalmar zumu. Idan an ce zumu, wato wanda kuke tare sosai da sosai da shi, zama kenan. Sai a ce mata zumunta saboda tare ake ko da wani lokaci ba a rabuwa. Ita kuma kalmar zama a cikin harshen Hausa sun ɗebo ta ne daga cikin Larabci ita ma.
Na'am.
Ita zaman kenan, zumunta an ɗebo ta ne cikin zama, zaman kuma shi kuma Larabci ne asali. Ita kalmar zama, idan mutum na da shan inna yana zaune wuri ɗaya, dama da lugar Larabci sarfunta da nahwunta, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci za a yi jam'i na waɗanda ke da matsala kamar irin kasassu ko masu rauni ko marasa lahiya, guragu haka da makafi, me ake cewa? Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, wato awo na fa'ala, Ko? Wato shine jam'i na marasa lafiya ko kasassu, kama a ce marda halka, marda da sauransu irin wannan.
Na'am. Marda. Katla. Na'am.
To sai aka samu wani mutum da ake ce ma zamin, ana siffanta shi da siffanta zamin. Wato kana jin fuqaha suna cewa idan an fara renon yaro, dole har sai an ci gaba da renon shi sai ya kai ya balaga. In mace ce sai ta yi aure kuma mijin ya zauna da ita, wala zamanata lahum, alhali ba su da ciwon zama wuri ɗaya. To idan mutum na da irin masu ciwon nan, su ake wa jam'i na zamna, wato waɗanda suke zaune wuri ɗaya ba su ɗauka.
Ya salam.
Sai Bahaushe rinka amfani da kalmar, musamman Musa Kwatawa, sai a ce zamna ko kuma zauna.
Zauna.
To kaga kalmar zama, kaga daga zamin aka ɗauko ta, zama wuri ɗaya. To shi kuma saboda alaƙar dangi da dangantaka sai a ce zumu. Zumun nan kuma ita Bahaushe ke faskarewa ya ce zumunta.
Zumunta.
To ashe in ka lura kalmar tana da kyau ga kowane yare.
Na'am.
Saboda mi? Ba wai lura da yarenta na rashin lafiya ba, a'a, zama dai wuri ɗaya shi ake ce ma zaman tare, wato zama irin na society, yadda za a zauna a ba kowane irin mutum haƙƙin shi. To ita ko zumunta tana magana ne game da abin da ya shafi ɓangare na dangantaka. Ashe kaga wannan mahanga ce mai kyau, yana da kyau a ce an tattauna game da ita don a ji wani irin tasiri ke ga zumunta, wani irin kuma tasiri ne al'umma suka fa'idantu da wannan zumunta.
Na'am.
Zumunta ita ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wata sura da ita, ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham.
Wal arham.
Ubangiji ta'ala ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ku ji tsoron wannan da ya halice ku, min nafsin wahida, daga rayuwa ɗaya, ta ce Adam, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mata wato wani jinsi wanda ya dan saba mata ta hanyar mi, wato garwayar namiji da mace. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ta hanya Adam da Hawa Ubangiji ta Allah watsa zuriya masu yawa, maza da mata kowane masu yawa. To ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda ya wannan, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma game da sha'anin zumunta, don kada ku je ku yanke ta. Ashe yanke zumunta a shar'ance to baya da amfani, baya da kyau ga musulmi ya yanke zumunta, ko ma ga kafiri wanda duk ya watsi da zumunta shi bai kyauta ba.
Na'am.
Kamar yadda wani hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ita wannan zumunta huwa mushtaqqatun min Rahman, wato an ɗebo ta ne daga cikin kalmar rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ko ya zan daga rahama ce, kuma gashi ma har wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kanshi ya ce da izzata da kaza, duk mutumin da ya sadar da ke to zan sadar da shi, wanda kuma ya yanke ki to ni kuma zan yanke mishi.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan yanke shi.
Sai ba ambaci abin da za a yanke ba, kila za a yanke ma alkhairi, kila za a yanke ma zuriya, kila za a yanke ma alkhairin da zaka samu na lahira, kila na duniya, kila wani aure kake nema a yanke. Ko in dai kaga akwai matsala kenan dai ga yanke zumunta.
Albarkar rayuwa.
Don haka sadar da zumunta, Malam Sani, ba abu ne ƙarami ba, abu ne wanda Ubangiji ta Allah ya umarni da shi kuma ba ya son a yanke.
Na'am.
Amma yana cewa a yi hattara kada a je a katse ta.
Tai malam, idan muka yi duba da cewa irin zamanin da alal misali kafin wayoyi su zo su yi tasiri a cikinta, za ga dai mutum sau da yawa sai dai kaga mutum ya zo maka ya gaishe ka tun da ba daman da zai kira ka irin ce maka gani nan zuwa da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya wannan yake a lokacin, shin sai na zo maka ne nake ni ma zan je ma, ko kai ma sai na je maka sannan kai za ka zo min? Ya alaƙan zumunci take a wannan lokaci na da yanzu idan muka yi duba da.
To na yanzu sai a ce ya fi yawa saboda samun wayoyi, amma na da ya fi albarka.
Na'am.
Ka san abin da ya sa? Saboda na da za ka ga mutum sai ya ɓata lokacin shi, wato zai kashe wuni wani in zai je ziyara, ko ba haka ba, zai baro wani aiki nashi saboda sanin muhimmancin zumuntar, sai ya zan ya baro wani aiki nashi ya taso ya je wani gari saboda ziyarar 'yan uwan shi. Hamma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce laisal wasilu bil mukafi, ba mai sadar da zumunta ba ne saboda neman a bashi tukwici.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda zai tashi ya je ziyarar 'yan uwan shi, amma yana son in ya je ne in zai dawo a dan walakin wasilu, sai dai mai sadar da zumunta man iza quti'at rahimuhu, wanda idan zumuntar ta yanke ko an yanke ta, Sai ya je ya sadar.
A ba shi wani abu. Mm.
Kamar yaya wani hadithi ma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zara rajulun akhan lahu fi qarya, wani mutum ne ya ziyarci dan uwansa wani ƙauye, wato wani ƙauye ya kai ma dan uwan nashi ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Fa arsadallahu fi midrajatihi ko ala midrajatihi malakan, sai Allah ya kafa wani mala'ika ya sa shi akan hanya wannan bawan Allah. Shine ya haɗu da shi ya ce, ya kai bawan Allah, ina zaka ko ina ka fito? Ya ce, ai zan je wannan wata uridu akhan li fi qarya, wato ina son in ziyarci wani dan uwana ne cikin wannan alƙarya.
Mm.
Sai yake ce mishi, hallaka min ni'matin tarubbuha alaihi, ko akwai wata ni'ima da kake ƙoƙarin tarbiyyantarwa akan sadar da zumunta din da kake yi?
Mm.
Kamar yaya a ce zan kawo ma ziyara, kila kana da miliyan 10 ga hannuna ina sana'a da su, to sai kaga ina ta in zo in kawo ma ziyara.
Kamar ya ni'ima. Mm.
To kaga in na zo kenan kila na zo ne don kada ka anshi jarin cikin lokaci.
Mm.
To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan mala'ikan ke tambayar mutum ko wannan mutumin, ko akwai wata ni'ima wadda kake tarbiyya kanta, kila ko kana son, kamar ina son ka naɗa takara, ko ina son ka aure, ko yana son shi ma.
Ko shi ma yana so idan ya je ya samu wani abu a wajensa. Mm.
Ya ce a'a, babu komai ghaira anni zurtuhu kawai fillah, ni dai kawai na ziyarce shi ne kawai saboda Allah.
Mm.
Shine sai mala'ikan ya ce, to ni fa manzon Allah ne zuwa gare ka na cewa Allah ya gafarta maka akan wannan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To ashe kaga zumunta wato wancan lokacin tana da kima sosai, saboda yanzu ana yi da yawa ba shakka. Yanzu alhamdulillah kana iya buga waya gida Najeriya, ka buga Makka, ka buga ina ha America, kana gaisawa da jama'a, kuna sadar da zumunta. To amma ba ta daidai da irin waccan da za a kidaya tattakin ka da za ka yi, wanda ka kashe aikin ka ne sosai da sosai, a ce ka zo ka yi bai yiwuwa su zan iri ɗaya.
Na'am. Tai malam, a nan waɗansu za ga suna cewa in dai ni ba ina da wani abu da zan je in ba da shi kyauta idan zan je sada zumunci nan, dole zamanto na ɗau wani abu a hannuna wanda idan na je zan ba da shi kyauta. Saboda ni ina jin kunya kar in je hannu rabbana in je in dawo haka nan, to ba zan iya zuwa in je in gaida. Dole idan zan je in sada zumunta sai zamanto ina da wani abu da zan je in ba da kyauta. Ko kuma zai zamanto dalili ne da zai hana mutum ma ya je ya sada zumunci nashi.
To ka san akwai al'ada, akwai addini.
Mm. Na'am.
Idan an karo da al'ada da addini ko ma wani urfi, to kullum shari'a ita ce za a yi ƙoƙarin a rinjayar.
Mm.
Akwai masu jin nauyi ƙila kamar yanzu kai yanzu kana nan, kaga kana jin nauyin ka je gida, tunda yanzu wasu na ganin ƙila in ka zo ƙila za ka iya raba miliyan 10.
Wallahi. Kuma akasin haka ne.
Matsalolin kenan. Kana zaune kawai mutum na sai zama aiki, mutum na ganin ka kawai ko ina ana nuna ka, sai ya ce kat wane fa yanzu fa.
Sai ga zuwa gidan ma sai ya maka wahala. Sai ya zama aiki. Mm. Ya tara duniya.
To da yawa ni na san mutanen da suna son su je amma suna dubin irin kallon da za a musu, musamman mutanen mu na ƙauye.
Mm. Haka ne. Mm.
In ka je baka yi musu wani abu ba a ce kat ai wallahi mutumin banza ne, mugun mutum ne, ka ji za ka gan shi gidan TV lafiya lau kaza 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 kaza, amma haka ake cewa.
Gaskiya. Wani ma zai ce ka gan shi tuɓulɓul ma yana cin daɗi kenan.
Sai mutum ma ya bugo ma waya ce wai me kuke ci hala, kuma bai san kuma duk haƙurin ba ne.
Mm. Mm.
To bai dai da kyau a ce al'ada ta rinjayi shari'a.
Mm.
Duk da haka ya haƙuri ya rutsa ya je, zai je ne saboda Allah ba saboda su ba.
Na'am.
Idan ya je saboda Allah, Allah ya san ne ya shi kenan. In yana da wani abu, Ubangiji ta Allah zai bashi iko ya basuwa. Idan ko baya da, sai ya ba da abin da yake da shi ne haƙƙin nan na Allah, haƙƙin zumunta shine ƙin yanke zumunta ya je ya yi, ya ba da zumuntar nan.
Mm. Na'am.
Don haka kira na ga waɗanda ke son zuwa ziyara amma suna jin nauyi, to su je. Amma babban kira ga waɗanda ke zagi in an zo ziyara ba a ba su komai ba, don girman Allah yawa
Su aiwa, su ma yana da a ce mutum ya taso takanas ta Kano ya zo gaishe ka ba tare da ma shi ya nemi wani abu alal misali.
ya ɓata lokacin shi ya zo,
Ai wannan babban ya kimanta ka.
ba shi kaga ya kimanta ka tsakani da Allah. To amma kawai wane ya zo, eh to me ya baka?
To me za ka dubi a wajen shi? Mm. Eh, me ya baka?
Sai wallahi ai ka san wanda wane yake. Shi yasa ni wallahi gwamma ma da Allah ya sa bai gane ni ba. To kaga wannan al'ada ce ta yi rinjaye cikin zuciyoyi.
Astaghfirullah. Mm.
Kila in an ce al'ada ko ma a ce urfin su don urfi wato ya ɗan yi matsewa bisa ga al'ada. Al'ada tana da faɗi, za a ga Hausawa gaba ɗaya al'adar su ɗaya, amma urfi kuma kowane da nashi urfi ko kamar customs haka, wato tsari irin na urfin ɓangare.
Haka ne. Mm. Mm. Tsakanin al'ummu haka. Mm.
Yanzu ba Najeriya da Nijar da Hausawa ba ne, to ko tsakanin Najeriya da Nijar Hausawan zaka ga urfin,
Mm. Yani mumkin tsakanin family da family a ce suna da waɗansu nasu abun.
ko tsakanin family da suna da nasu, suna da wani urfi irin nasu.
Mm.
To.
To irin wannan in ya yi karo da shari'a, dan Allah ya haƙuri a kyala wannan abi shari'a.
Mm.
Kuma Allah ya sa mu yi haka.
Amin, amin, amin.
To in dai mutum ya yi haƙuri ya rutsa ya zo ma ko saman keke ya zo, bale wanda zai bugo jirgi ya ɓata kusan kila zuwa dawowa kila zai ɓata 500,000, ko ma in ba a tara ba ma inda iyali ne sai ya ɓata miliyan.
Ya salam. Mm. Wani zai ga cewa ai maimakon ka kashe kuɗin nan ka zo ka hau jirgi ka zo, gwara ka kar ka zo ɗin sai ka turo kuɗin.
Eh to, in akwai sararin haka kuma, amma ai ba shi ɗaya ne za a ziyara ba kuma, inda shi ɗaya ne don wani lokaci in ka tura mishi kuɗin ka tono wani bala'i.
Eh, akwai na'am. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Ce kana
Cewa na kaza ya tura mishi, amma ni ya ka wane kaza kaza kaza. To ala kulli hali dai ido dai mudu ne, Allah ya taimaka.
طيب, eh wallahi. Malam, idan muka duba yanzu zamanin da wayoyin nan suka zo, saboda babban gudunmuwar da suke bara za a ce saboda ƙara damƙon zumunci da hulɗa tsakanin 'yan uwa da amannan arziki, ko dai ka kira ka yi gaisuwa ko kuma ka aika wasiƙa ta SMS ko kuma kafofin sada zumunta wanda dai ta intanet haka ake ana gaida jama'a. Idan muka duba a wannan zamani namu, shin za mu iya cewa wa'annan kafofi na sada zumunta ko wasu sun ƙara ƙarfin sada zumunci ne ko a akwai wasu matsaloli da suka shigo a zuwan nasu?
Malam Sani, idan muka lura da alkhairorin waya suna da yawa.
Mm. Na'am.
Waya ta ƙarfafa wajen ƙara sada zumunci tsakani da Allah.
Mm.
Akwai wanda kana iya shekaru ma ka mamance da shi, don yanzu ni da ni jima ina shigowa Sudan, akwai waɗanda na san su da yawa, wasu mun yi karatu da su, wasu ma ɗalibai na ne.
Mm. Na'am.
To sai yanzu kawai wani zai ga hoto na kawai sai ɗayan ga ce ni ne wane na wuri kaza wanda ni karatu wajen ka kaza.
A wurinka. Mm.
Wani sai in jima ban gane ba, sai dai in rutsa kura in ce eh haka ne insha Allah ku ne kaza kaza.
Mm. Sai kai ta ƙoƙarin tuna.
Saboda kuma akwai mutum in ka ce baka gane shi ba sai ya hasala, ya ji kayi banza da shi kenan.
Mm.
To in gashi yayi yawa, Bahaushe ya ce wani dole sai ya ƙone.
Mm. Ƙwarai.
To duk dai haƙuri za a yi, amma waya ta kawo ci gaba wajen sauƙaƙe gaskiya sadar da zumunta tsakani da Allah.
Mm.
Wannan shine, kuma ta sauƙaƙe wajen ba mutane ilimi. Mutane sun samu damar saka wato fatawa da da'awoyi daban-daban, amma nemi aure ta hanyar waya. Ba irin abin da ba a yi ta gefen waya ba na alkhairi, duk da yake akwai wani ɓangare na san kila zaka tambaya game da shi kila ko salbiyat su kuma game da wannan.
Mm. Ƙwarai.
Don haka waya ta taimaka ƙwarai wato wajen me, wajen sadar da zumunta. Saboda na sani akwai wanda zai cewa in ma ba ka samun zuwa ka ziyarce ni, me yasa baka kira ni ba?
Ka kira ni. Mm.
Ai ana kira.
Ƙwarai. Sosai.
Ina fata muna tare.
Mm.
To shi ko sha'anin kira kamar sallama ne, wanda duk ya riga wani ya fi shi lada.
Mm.
Haka ne ko ba haka ba? Don haka in shi bai kira ka ba, to kai kuma fa?
Ka kira shi.
To yana yiwa mahaifi ne ko?
Mm.
To in mahaifi ne kai adda haƙƙin ka kira shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma shi ma yana da kyau a ce ya kira ka don ya ji halin da kake ciki.
Mubadara. Mm.
To ala kulli halin sai dai mu gode ma Allah, mu ce Allah ya ƙara mana alkhairorin waya, matsalolin da ke ciki kuma Allah ya kuranye muna.
Na'am. Amin. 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 Tai malam, bari mu dawo a cikin gida tukuna kafin mu ƙara fita waje.
Ba laifi.
Tsakanin iyali, mata da miji da kuma yara wajen amfani da salula. Saboda idan mun duba wannan rayuwa za mu iya cewa salulan ta kawo cikas sosai a zamantakewa. Za ga in dai mutum yana da salula, sau da yawa ya fi son ya ga cewa ya keɓance shi kaɗai yana ta hira akan salulan tare da wasu dai abokan shi can na daban. Wanda suke tare da shi a cikin ɗaki alal misali ba su cika hira kai tsaye tare ba. To wannan me za a iya cewa a nan tsakanin mata da miji alal misali ma akan samu matsaloli salula. Na zo na dawo daga aiki ina da ayyukana, masalan takan iya zamanto yana da ayyuka ta salula, yana hira da abokan aikin shi da sauransu, amma iyali ya ƙyale su ba hira da sauransu. Wannan yakan kai ga ɓacin rai tsakanin mata da miji. Ita tana ganin cewa ai ya share ta baya hira da ita. Shi ma lokacin zai ga cewa ita ma karan kanta ta share shi ba ta hira da shi, tana hira da abokanta ta salula.
To gaskiya ne.
Mm.
Abin da za a ce tsakani da Allah, mata suna da haƙƙi wanda ya cancanci a ba su muddin miji yana kusa da su kuma yana da sararin ba su haƙƙin.
Na'am. Mm.
Na daga cikin wannan, idan ma mace ta yi haƙurin rashin ganin ka bakin ƙarfe 8 ko ƙarfe 7 har zuwa ƙarfe 6, har ma ƙila bayan sallar isha'i, to dole a ce tana da shauƙin ta ganka saboda ka hana ta ganin kowa. To.
To lokacin da ka dawo kuma ka je ka yi abin da za ka yi, ka dawo kuma ka ɗauki awa 3 kana kallon waya, babu shakka ka cutar da ita. Sai dai sai mu lura menene ya ɗauke maka hankali, wani bincike ne kake game da abin da ya shafi ofis naka, ko wani bincike ne kake game da abin da ya shafi karatun da kake yi, ko kai alkali ne kana binciken wasu ƙadiyoyi ne zaka duba wani abu. To in irin wannan ne baka da laifi, sai dai abin da ya kamata ka bata dama, ka bata izini cewa wance da Allah ki haƙuri, yau ina da wani bincike ne ko kuma menene. Sai ka ji in lalura ta tarin jayi wannan abin, kuma kai akai hanyar da zaka yi solving din wannan problems, kaga sai ka yi ƙoƙari sai ka gyara. Amma in ba haka ba, mutum ya keɓe ya tabbatun abokanan shi, ya je yana ta kallon wani abu shi kaɗai. Kuma mafi yawa ma yanzu wasu masu kallon intanet ɗin nan, wasu tsakani da Allah batsa suke kallo.
Ba kallon abin da zai amfane ka kai kallo.
Ba alkhairi ba ne.
Mm.
Waya ta shiga tsakanin mahaddata da dama, su haddasu ta zube.
Aji.
Waya ta yi tasiri wajen mantawa karatun wasu.
Mm.
Wajen waya ta yi tasiri wajen faduwar jarabawa wasu, duk da yake ta taimaka wajen cin jarabawa wasu, wajen cin wato samun project mai kyau, su yi rubutu bahasi mai kyau.
Mm. Wasu. Mm. Wanda suke amfani da shi ta hanyar da ta dace. Mm.
Amma su 'yan mata waɗanda suka lalace gefen waya, to Allah kaɗai zai iya lissafa irin abubuwan da aka samu na hasara.
Allah ya.
Na farko dai ga rushe tattalin arziki.
Mm.
Yarinya ce ba ta karatu, ba ta neman kuɗi, Malam Sani, amma dole sai an sa mata istiraki, wato subscription wannan da ake dole sai an biyo mata kuɗi ta sa, sannan an sa kuma ɓanna za ta yi, kuma idan ba a sa ba kuma abin ya zama matsala.
Mm. Sai ta sai abun nan data. Mm. Mm. Mm.
Don haka ka'ida ce ta shi yaro saurayinta, in ma tana da saurayin, ko da wani lokaci sai ya ta turo mata abubuwan da za ta rinka chatting da wasu ba ma da shi ba.
Eh, tai malam, ina ganin bari mu je takaitaccen hutun rabin lokaci sai mu sake dawowa, musamman dai ɓangaren mata da miji in yana da muhimmanci.
Eh, gaskiya ne,
Shin idan ya dawo daga aiki ya kamata a ce aikin shi ya yanke gaba ɗaya tun da yanzu a gida yake, ko kuwa zai ci gaba da ayyukan shi, ko dole sai ya nemi izinin ta idan bai ta yadda ba?
gaskiya ne.
Mun dawo takaitaccen hutun rabin lokaci, insha Allah sai mu ƙara tattauna. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci sai mun dawo.
TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya musamman nahiyarmu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son taƙama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Assalamu alaikum ƴan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa ya takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin ɗin yanzu yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara inda muke tattauna maudu'i mai muhimmanci, sada zumunci jiya da yau da kuma tasirin wayoyi na salula na zamani a sada zumunci. Insha Allah yanzu muna tare da Malama Juwairiya wadda za ta kasance tare da mu a cikin wannan shiri don tattauna wannan maudu'i. Malama, assalamu alaikum. Assalamu alaikum malama. To ina ganin layin malama ya samu matsala, insha Allah idan mun sake samun ta za mu sake dawowa wajen ta. Malam, muna sake ji da marhabin da kai.
Na'am. To sai mu ce
Eh, Idan kafin kai magana, bari in ƙara tunawa masu kallo inda muka tsaya.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan mutum ya dawo daga aiki, shin zai ci gaba da aikinsa ne ko za a iya cewa shi kenan aikinsa ya ƙare tun da dai yanzu ya dawo gida ba ofis yake ba? Ita kuma matar za ta iya ce mishi ba zai, bai dace ba, ko in ce ya ƙi haƙƙin, ya taka haƙƙinta na ganin cewa zai ci gaba da yin aiki kuma inda ba ofis ba. Ya kamata a ce yanzu lokacinta ne ko lokacin iyalinsa.
Babu shakka idan mutum ya dawo gida wajen iyalinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar kama abin da ya faru tsakanin wato Salman al-Farisi da Abu Darda cikin Sahih al-Bukhari, in ba na manta ba hadisi sahihi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan abin da ya gudana tsakanin Abu Darda, to me ya faru?
Sallallahu alaihi wasallam.
Asali dai kamar da hadisin ya zo, zara Salmanu Abu Darda, Salmanu ne ya ziyarci Abu Darda, fara'a Ummar Darda mutabaddila, sai ga Ummar Darda cikin kaskanci. Fa kala ma sha'nuki ya Ummar Darda, me ya same ki yake Ummar Darda, ga kina ganki haka, ina wane yake? Tace baya nan ya tahi yasta'dibu lana, zai nemi mana ruwan daɗi. To ke me ya same ki? Tace to akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun illa nisa, baya da wata buƙata zuwa ga mata. To tunda ina an kawo ni ne saboda shi kuma don ɗebe mishi ki, kuma ba ruwan shi da ni, abin da yana damun ta kenan ko. To shine sai Salmanu ya ga ya dace ya mishi nasiha. To ƙarshe dai bayan abin da ya gudana, Abu Darda ya je ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Salman da ka hada ni zumunta da shi, ga irin abin da ya mai, ya zo ya samu ina azumi jiya, ya sa sai da na karya azumi, sannan ina yawan sallah cikin dare, ya matsa min wai sai na je na ba iyali na haƙi na, kuma ya zanna sai da muka yi fira da shi, sannan kuma ya ce mai na filoli da na saba da yi ba haka muke yi ba. Ya ce sadaka Abu, sadaka Salmanu. Salmanu ya faɗi gaskiya, inna li jasadika alayka haqqan, ai jikinka yana da haƙƙi a kanka, wa li zawrika alayka haqqan, wanda ya zirce ka yana da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqqan, kuma lallai iyalinka na da haƙƙi a kanka, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu.
ذي حق حقه.
Don haka ka je ka ba kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Ashe kenan haƙƙin mace, ka rabota da gidan iyayenta, ta zo ma tana marainiya, ta zo ma tana baƙuwa, kai ne uba, kai ne makallinta. Duk maza, duk mace na son ɗa namiji. Ka hana ta ganin maza kakaf, ka aje ta cikin gida, kai ne take gani, kuma gari ya waye kawai ka ci ado ka fita ka bata, ka dawo kawai ka kwaɓe kayanka ka koma kan kwamfuta ko kan waya kana ta kalle-kalle.
Sai kai kaɗai. Ko salula.
Tsakani da Allah baka kyauta mata ba. Amma ke kuma mata sai ki lura, ke san mijinki ma'aikacin ina ne, kila banka ne shi, ko ba haka ba?
Yanayin aikin nashi.
To ya kammala aikin? Eh, ya kammala, ya tsaya baki haƙƙi. In bai yi haka ba ya cutar da ke, ya yi wato abin da a haramun. Amma lalle yana da wani aiki, kila ofis ɗinsu an ce sai ya yi wasu aikace-aikace, wanda ƙin kula da wannan yana iya mai sanadi abin da kike samu a manyan atamfa da yake samu miki kuma a to in ma ke iya ya kamata sai ki ce a mai gida, to in aiki ne bari in kama ma.
Jam. Ya ƙi samu, ya ƙi shigowa kenan.
Fa'ida kenan in ka aure mai ilimi, ko ba haka ake yi ba? Ai sai ka koya mata ma, sai ku zo nan ma ana soyayya, ana gyare-gyare abubuwan da suka kamata, sai ya zan a yi. Amma dai haka kurin mutum ya hau waya ya kama kallon ta ya tabbatar mace, gaskiya ya wulaƙanta ta. Ba abin da ke bata ma mace rai ta wuce baka dube ta ba, ko da ba mataka bace, ta haida son ka wuce ta kalle ta ta ga dai tana da wata izza. To ina kenan ga wanda ke cikin gidanka, ta zo kuma da yardar babanta, da yardar mahaifanta, da yardar kuma ta zo ta zauna kuma ka share ta.
Ya salam. Ko kuma ta zo ta zauna a gabanka ka share ta kawai kana wannan.
Wallahi wannan ba kyauta ba.
Tana ƙoƙarin jawo hankalinka a yi hira da sauransu, kai ko sai ka kula.
Kuma da Allah ne ba shi nake nufi ba, da Allah ba ne kaza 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 kaza.
Abun
To kaga wannan tsakani da Allah.
Tai malam, akwai wani ɓangare mai muhimmanci a zamantakewar aure, za ga ana samun matsala. Shin miji yana da haƙƙin ya ringa duba abubuwan da ita matarsa take a waya, ko kuma ita ma tana da haƙƙin da za ta duba wayan mijinta ta ga abun da yake yi?
Ka ɗaya babban wuri kenan.
Eh, saboda yana da matsala sosai wannan wurin.
Malam Sani. Wannan wuri, so subhanallah.
Mu duba hanyar da saboda a magance a san.
Eh, babu shakka shi dai tonon asiri baya da kyau. Kuma idan mutum yana wani aiki wanda yake baya da kyau, Allah ya suturce shi, to don Allah kada ya nuna ma wasu. Ƙila kana neman wata yarinya ko tun daga waya ana hira ta neman aure.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mataka bata sani ba, sai ka ɗauko kan nuna mata. To ko dai ka firgita ta, Ko ka yi mata wani abu wanda bai dace ba. Da ka yi mata irin wannan, gwara ka zauna ka bata labarin tukunna, ba haka kurun ta ga abu kai tsaye cikin girshi ba.
Abin da ke faruwa. Ba tare da ta san labarin abin ba.
Kuma ina kira ga mazaje, akwai waɗanda zuciyarsu tana da gauni ƙwarar gaske ta hanyar kishi. Wani da ya ɗauki waya mace ya ga sunan wani, to sai ya yi tsammanin mi
Tana hulɗa da shi.
To wani ɗan uwanta ne, muharraminta, wanda yake ko dai yayanta ko wani abu. To yana da kyau ka yi ƙoƙari ka yi bincike, amma ba ta gehenta ba, haka gano. Ni shawara ta, in kana tuhumar mata kama ka hana ta wayat. Da a ce sai ka duba ka ga abin da kake gani, ka ganta wannan ya kira ta, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, sai ka ga ai ba matarka ba ce.
Amma wannan yana da alaƙa ne da ya zama idan ya zamanto ita tana da waɗansu aikace-aikace alal misali da yake da alaƙa da hulɗa da maza alal misali.
Waya.
Shine wannan zai iya shigowa.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce mace ba ta da waɗansu ayyuka da take a waje, tana ayyukanta a gida ne da sauran, sannan kuma tana da sunayen waɗansu 'yan uwanta a cikin wayan tata. Zargin zai iya kai ga har lokacin da shi miji zai ce ya hana matar shi riƙon waya, malam?
To
Amma nan kafin kai taliki bar muna da wani akan layi.
ba laifi, ba laifi.
Assalamu alaikum. Ina ganin yanzu muna tare da Malama Juwairiya. Malama, muna marhabin da ke.
Wa salamu rahmatullah.
Alhamdulillah malama, sannan ku da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya fama da da'awa kuma? To alhamdulillah, yawa yawa.
Alhamdulillah, sai godiya.
Tai malama, muna tattauna tasirin wayoyin salula da kuma kafofin sada zumunta a zamantakewa. Ko me za ki iya cewa ta wannan ɓangare, a ta ɓangaren mata?
Na. To gaskiya al'amari waya ce tana da cikin ɗayan hanyoyi na sada zumunta wacce take da alkhairi kuma tana da sata sharri gaskiyan al'amari.
Mm. Na'am.
Domin idan da kawai za a ɗauke ta a matsayin ta kawai na sada zumunta ordinarily ne haka da alkhairi ne. So tarin yanzu ya zama sada zumuntan ma in za a yi ta ana yin kamar magana kawai idan ka yi za a iya recording ɗin mutum a sauya shi ya zama wani abu daban, wanda wani ma ba wai sada zumuntan kawai suke ba, za su prompting ɗin wani magana a ciki da zai zame ma mutane illa ya kuma zame musu na tashin hankali.
Mm.
So da ordinarily kawai a ce kawai don sada zumunta kawai ake yi da shi, da gaskiya za mu ce eh ya taimaka ƙwarai wajen sada zumunta, part of advantage ɗin kenan, domin da sai a ce sai mutum ya tashi ya je gari mai nisa ko ya rubuta lata kafin ya kai, amma a cikin seconds kawai mutum zai iya ɗaukan waya ya sada zumunta da 'yan uwa, abokan arziki da gari mai nisa, duk duniya ana sada zumunta yanzu da waya.
Na'am. Mm. Mm. Yake.
Wannan hanya ce ta ci gaba ƙwarai da gaske, ba dai kawai wasu tsararru da suke nema su amfani da shi wajen ya zama kuma hanyar sharri ba misali.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan shine gaskiya al'amari, ya taimaka wajen zumunta ƙwarai da gaske.
To malama, kina ganin cewa ya kawo matsala a zamantakewar aure masalan salula?
Ƙwarai da gaske, matsala mai girman gaske, wanda irin da ake samu game da wayar salula yanzu.
Ta wani ɓangare? Mm.
Da lokacin da babu wayar salula, amana da yadda tsakanin ma'aurata ya fi ƙarfi.
Mm.
Amana da yadda tsakanin ma'aurata ya fi ƙarfi, wanda yana wahala wani ya penetration kamar ya auratayya, ya yi wasu munafunci ko ya yi wani abin da zai zame wa auratayyar illa.
Na'am. Mm.
Amma yanzu mun waye gari saboda wayar salula, idan har miji ko ba neman mace yake ba ko ba shashasha ba ne, za a iya amfani da wayar salula a mata sharri.
Mm. Na'am.
Matar ma ana iya mata sharri. Wayannan shine fannin sharri.
Mm.
Sannan ya zo ya sauya hankulan mutane, wanda abubuwan da mata da yawa da maza da yawa ba san shi ba, ana kamar introduction ɗin shi a cikin waya, wanda ya keta cikin gidan auratayya da dama. Gaskiya ya kawo illoli da dama a cikin zamantakewa. Misali, da miji idan ya idar da sallah isha'i zai dawo gida ya zauna da iyalinsa, su zauna su yi hira, su fahimci juna, za a samu irin faɗa barkatai haka babu.
Mm. Mm.
Yanzu miji za a samu kenan ana chatting a WhatsApp, za ga a mata na buɗe Instagram, ana wane ne a su Twitter, su wawa, za ga ana buɗe A social networks ɗin nan daban-daban ana ta fama da shi.
Mm.
Sai ka ga miji a gefe, mata a gefe, wanda ƴaƴansu ma a gefe, ana ta abubuwa daban wanda wani ba zai kula.
Yara a gefe. Mm.
Kuma at the end of the day sai ka gani an ɗauki wayar an sa mata lock.
Mm.
An sa mata lock. Idan aka sa wayar lock nan, wannan ya nuna kwata-kwata babu yadda kenan. To the extent ya kashe aure ya sa a girga.
Mm.
Miji, akwai mijin da zai ɗauki waya, malam, ya ce wannan wayan idan kin taɓa min waya na a bakin aurenki, a bakin aurenki.
Mm.
Ita kuma yanzu haka malam, labarin da nake maka, akwai auraraki da yawa da suke zaune, wallahi auren ma ya ƙare saboda waya, amma suna zaune.
Mm.
Za a ɗauki waya ne a yi iyaka a kai kan auratayya. Idan an yi iyaka a kai, ya gaya mata, ita kuma curiosity zai ce to, za ta ce to menene a cikin wayar? Sai na buɗe, ta buɗe ta gani. Wani za ka samu yana kwance da daddare, yana kwance da daddare, yana mu'amala na banza a waya ko tana mu'amala na banza a waya.
Mm.
Ƴaƴa su zauna a ba su wayannan wayar salular to the extent ba a san me suke da shi ba, kuma ba a bin ta kansu, kowa is on his own.
Mm.
Gaskiyan al'amari malam, ta wannan fanni kam ya kawo cikas mai girman gaske da illoli daban-daban a cikin gidan auratayya ƙwarai da gaske malam.
Tai malama, ku da kuke hulɗa da mutane a irin wannan, kuna samun koke-koke da sauransu wanda ake kawo muku, ta wani hanya kuke bi saboda ku ba da shawarwari ganin cewa a magance irin wannan matsaloli tsakanin iyali?
Akwai yanda muke bayarwa.
Mm.
Yanzu misali malam, akwai kaman categories da muke faɗa. Na farko shine matan da ta yi aure sabo.
Na'am.
Idan mace ta yi aure sabo tukunna, ba za ki tsaya wanda yake neman ki aure ki ya riƙa kiran ki har late night ba.
Mm.
Ya kira ki duk lokacin da ma ya kamata kina da ka'ida, kina da tsari. In kina da ka'ida, kina da tsari, misali a gidan ƙarfe 8, idan ya kira ki ya wuce ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 same ki a waya, kira ki ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 dare ko waye ya same ki a ba, wannan ya san kina da tsari.
Mm.
Idan ya auro wannan tsari, lokacin da yake nan za ki sa wayanki a silent, babu wanda zai kira ki, kina attention ɗinki yana kan mijinki, kina kuma kame ana mu'amala.
Mm.
Shi ma mijin lokacin zai ji kunya malam, zai ji kunya ƙwarai da gaske. Ana yana WhatsApp yayi waye, zai ji kunya domin ya san ke ba irin matar ba ne. To wannan shine hanya na farko.
Mm.
Misali baƙuwa a gidansa, budurwa ko mu ce amarya wanda ake nema a auro ta, ke wannan ya kamata ki yi masa ƙa'ida.
Na'am.
Sannan abu na biyu shine, waɗanda kuma suka saba a gida, wanda aka riga aka saba a gida, ya kamata ki zama to kina da hanya misali na ɗauke hankali.
Mm.
Ke ba za ki zama da wayan ya zama miki ke ma yana da naki kina da naki ba. A'a, kina kicin abinci na ƙonewa, a'a ke ne magana da ƙawaye 24. Wani lokacin sai ka samu mijin ma bai iya ba saboda halayyar da matan take game da wayan sai ya koya.
Mm.
Wani lokacin mijin ne yake sa matar ta koya, wani lokacin matan ne take sa mijin ta koya. To abin da muke ba da shawara shine, abin da zaki na farko shine ki kusance mijinki, zaki kusance, zaki zama da shi abokinki sosai, shi ma ya zama da ke kawarsa sosai, da za ku iya discussing. Idan abu ne wanda aka turo labarai a waya, za ku iya discussing, ku yi discussing sosai. Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya da muke cewa shine, idan har mutum ya san, namiji kenan, idan har ya san yana da mu'amala misali na banza wanda ba a yin shi, zai iya sa mata da shi, matuƙar namiji ya yarda da matarsa ko mata ta yarda da miji.
Mm.
Ai abin da yake sa ake binciken wayan malam shine saboda wannan security lock ake sawa.
Na'am. Mm.
Idan har mutum zai zo da rayuwarsa, zai sa wayarsa a buɗe, ko da yana menene ma zai goge, ya goggoge, ya fita da shi, ya zo gidansa ya ajiye wayarsa, a matarsa za ta ɗauka, gobe ba za ta ma buɗe wayar ba.
Mm.
Saboda haka za ki ga akwai yadda tsakanin su, ba za ta ma buɗe wayar ba.
Na'am.
Wannan muna ba wa maza shawara, muna ba wa mata shawarar wannan.
Na'am.
Tsakanin mata da miji ya kamata akwai abin da za ki riƙa yi mijin ki yarda da ke. Bai da za ya kira ki ko da ƙawa ne, ki tashi ki shiga wani lungu, ki shiga wani lungu kuma aje.
Mm.
In har kika saba haka, miji ba zai taɓa yarda da ke ba. Daga ana kiran ki kina ajiye wayanki, zai duba ya ga waye ne ya kira ki, ko kuma ana kiran ki a waya zai laɓe ya ji waye.
Mm. Yani in dai a afuwan malama.
Haka ke ma yana cika ɗaki za ki laɓe ki ji yaya.
Malama, ni ce a nan in dai aka kira, masalan in aka kira shi ko aka kira ta, kar mutum ya tashi je lungu ya magana, wannan yakan ƙara sa zargi a tsakani kenan?
Kwarai da gaske. Ni yanzu misali kamar ni malam, kowa ya sani, kamar misali idan har ta ga waya na a hands free ma nake sa waya, saboda illan da waya yake kawo malam, ni a hands free nake sa wayata, a hands free nake sa wayata.
Mm. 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 Na'am.
Mijina idan yana zaune a hands free nake sa wayata.
Mm.
Duk wanda ya sani ya san da hands free a waya. Wasu ba sa sa hands free, za su sa wannan na'ura na headphone ɗin nan su sa su riƙa ji a kunne.
Eh.
Magana yayi ba ne yana ji inda ne ma ba Wanda zai bani kamar cases ne na mutane kaza kaza, zan ce musu da Allah sai in kashe tukunna. In ce musu da Allah in kira, bari in ansa wannan wayan.
Mm.
Dama farko ya fara ji ana complain ne akan wani abu, sai in tashi malam.
Mm.
Amma duk wanda ya sani da mu'amala yi waya ta a hands free ne, domin ni na ɗauka cewa miji amana ne, kai ma amana ne, kuma a ƙarƙashin sa kake. Wanda kike zaune a ƙarƙashin sa ba zai taɓa jin daɗi ba.
Mm.
Kana ɗaukan waya, yau ki shiga lungu, gobe ki shiga lungu. Wata ana kiranta, malam, sai kaga ta tashi, ta tashi. To gaskiya wannan abin tsakani da Allah malam yana cikin abin da yake kawo matsaloli ƙwarai da gaske.
Mm. To, tai malama a nan malama, ya za a magance wannan matsala ta idan aka kira ka tashi?
Ni a matsayina na mace
Me ya kamata a ce miji da mata sun yi?
yau iya abin da nake faɗa kenan malam, za a magance shi kawai ki sa yadda fiyarki.
Mm.
Miji amana kike a wurinsa, sama yake da ke, sama yake da ke, ƙasa kike da shi.
Mm.
Babu abin da zaki ba mijinki in da zaki mamanki ne ta kira misali, kike so kin sa hands free misali, a wurin kina zaune ki kashe ki sa a kunne.
Na'am.
Na imani in dai ba wani abu kike da shi na sirri na tsoro ba, babu yadda za a yi mijinki yana zaune ki tashi gudu ki je wani lungu kina waya.
Mm. Mm.
Wannan zai sa ya riƙa suspecting ɗinki kullum, ya riƙa cewa me yasa aka kira waya tana tashi. In aka zauna yau in zaki a free, gobe ki a free, jibi zai yarda da ke, ba zai taɓa ba ko ya miki ajiye waya yana bincike ko yana wani abu, ba zai yiwu ba malam.
Malama, amma ku yi haƙuri malama a nan. Amma idan mun duba wani ta ɓangare, takan yi tsakaninta ne da ƙawayenta dai hiransu da ita mata, takan yi shine baya so, ba ta so mijin nata ya ji, shi yasa take tashi. Wannan ɓangare shi ma bai ya kamata a ce su ma maza sun duba shi ko?
Yawwa, to bari mu duba mu gani garin wayannan hire-hire da ake yi yanzu malam, a irin hire-hire da ke malam, idan baka sani ba illoli da suke kawo irin hire-hire a wannan hira ake samun yan maɗigo.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
A wannan hirar ba wayan nan da kake gani yanzu a ƙawayen yanzu ake zo a ɗauki mace a haɗa ta da wani misali.
Mm.
A wannan irin tashin ake samu a haɗa mace da miji, karkaga a mata da aurenta tana yawuce yawucin banza.
Mm.
Wannan wayan ire-iren haka yayi illan da ya fi a ƙirga malam.
Na'am.
So now idan har yau ce misali yau baya bai mutu ba.
Ta yi malama, a ƙarshe me za ki ce saboda lokaci? A ƙarshe me za ki ce cikin rabin minti?
A ƙarshe abin da zan ce shine mu yi ƙoƙari mu sa yadda a zuciyarmu, mu yadda da juna, sani cewa rayuwa amana ce.
Mm. Na'am.
Rayuwa amana ce kuma za mu tsaya gaban Ubangiji, Allah zai tsaye da mu. Wannan wayan kuma rayuwa ce ta duniya amma abin tambaya ne. Saboda haka mu gyara da mu da mazan da ƴaƴanmu, mu yi ƙoƙari mu gyara tarbiyyar mu.
Mm.
Wannan shine shawarata.
Ta muna godiya malama Juwairiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan tsokaci da kika yi mana a cikin wannan shiri, Allah ya ba da lada.
Amin.
Sannan kuma 'yan uwa masu kallo, da fatan dai za a je amfana. Malam, ka ji dai abubuwan da malama Juwairiya ta yi bayani a kansu. Gaskiya akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki. Daga ciki ta maganin cewa salula ta kawo rashin ƙin yarda da amana da kuma kawo yaudara tsakanin zamantakewar aure. Wane taliki za ka ƙara yi a nan? Mm.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Abinda nake cewa magana gaskiya ce.
Mm.
Don haka nake cewa sai maza sun dan danne zuciyoyinsu, ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
Menene danne zuciya? Duk namijin da ke sara ɗaukar wayar matar shi kai tsaye, musamman kila ya dawo cikin yunwa ko wani ya ɓata mishi rai, ya dawo kai tsaye ɗauki wayar matar shi yana dubawa, to akwai matsala.
Eh.
Yana da kyau mutum ya je a hankali, wato ya samu natsuwa.
Mm.
In ba haka ba yana iya kashe auren shi cikin wato aqrabi waqtin mumkin, wato ɗan ƙanƙanan lokaci ma ya auka ya zam abin bai yi ba.
Mm. Kuma wani lokaci abun da ke faruwa, al misali idan yana buƙatan takan wayan shi ba credit, yana son ya kira cewa wance ba ni wayan ki in ɗan kira.
Ba credit. Eh,
To maimakon ya tsaya akan kiran sai ya shiga cikin wani al'amuran da bai dace ba, ko ita ko shi ɗin.
sai ya tsaya, sai ya shiga. Kaga ko ita ko shi.
Mm.
Ni na ga mutane da dama.
Mm. Malama Juwairiya tana tare da mu ne? A ina ganin muna tare da babban bako Dr. Habib Tijjani Tahir daga tarayyar Najeriya. Malam Habib, muna marhabin da kai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, na barka da kai da malam a cikin wannan shirin.
Barkan ka dai. Ashe kana Najeriya?
Eh, alhamdulillah.
To Malam Habib, ka ji abin da muke tattaunawa akan tun da yanzu ku kuna a can Najeriya, almisali kuna tare da jama'a jin koke-koke da sauransu, wani irin taliki za ka yi muna nan?
Can.
Sai mu rufe shirin da kai.
To hakika Malam Muhammad Sani, abin da ke so mutane su gane shine duk lokacin da ake magana akan waya ko kuma shagalan mazaje wani lokaci akan waya, kar mata su ce ina kare ma maza ne, ba kare musu nake yi ba.
Mm. Mm. Mm.
Ina faɗan gaskiya ne.
Na'am.
Abin da ke faruwa shine wani lokaci misali za ga cewa ana amfani da waya ne domin yin aiki, wasu aikace-aikace. Misali kamar yanayin aiki irin namu misali, ko kuma aiki na jarida, za ga cewa akwai wasu abubuwa da yawa da ake amfani da waya domin yin su.
Saboda dan kai ma'aikaci ne kenan anan za ka faɗa.
Kana karɓar email, kana da replying email, kana da wasu group da ake turo su abubuwa na aikace-aikace kake mayarwa. So lokaci za ga cewa misali kana amfani da lokuta masu yawa domin yin waɗannan aikace-aikacen.
Amma anan Dr. Habib, ka yi haƙuri, ban tari lumfashinka ba nan. Ban tari lumfashinka ba.
So sai zaman to misali waɗansu suna kawo maka koke-koke a cewa ana samun matsaloli tsakanin iyalai akan wannan matsalar.
Malam Habib. Malam Habib, ban tari lumfashinka ba. A nan masana zamantakewa suna cewa ya kamata a ce wayar ka cire dukkan abun da yake da alaƙa da aiki, saboda idan ka dawo ka keɓanta da iyalinka.
Na'am.
Me yasa su ma'aikata suke barin dukkan abubuwan da suke da alaƙa da aiki kuma idan aka zo gida a ci gaba da yi?
Kai, Malam Muhammad Sani, abin da mata ba su gane ba shine akwai abin da bambanci tsakanin halittar Allah su da Allah ya ma mata da maza. Da cikin abin da namiji yake fifitawa a rayuwar shi, priority, kamar da Malam Bature ke cewa a rayuwar namiji shine aikin shi, saboda da'iman yana jin cewa masuliya ne, nauyi ne Allah ya ɗaura mishi akan shi domin ya kula da iyalan shi, kuma wannan aikin da yake yi ne yake samun abin da yake kula da iyalan shi, yake tafiyar da ayyuka na rayuwar shi. So shi sa lokaci za ga mata maza suna mai da hankali akan aikace aikacen su, har mata su dinga complain cewa ana a cinye musu lokaci ba a kula da su. Wannan amma ba uzuri bane da zai sa maza su ɗauki lokuta gaba ɗaya su ba wa aiki a rayuwarsu.
Yawwa.
Mala ya yi tsokaci, ya yi bayani akan faɗin
Yawwa, yawwa,
Kai ma
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa na da haƙƙi, wa li ahlika alayka haqqa fa ati kulli bi haqqin haqqahu.
Ka kanka kenan.
Idan ka ba aiki haƙƙin shi, lokacin da ya zamanto na iyalai su ma a ba su haƙƙin su.
ya dawo.
Wannan idan ya zamanto akwai aiki da za a yi mai muhimmanci, a nemi uzuri daga wajen iyalai a yi wannan aikin daidai
Yawwa,
Na'am.
gwargwado, sannan su ma a ba su lokacin su.
Yawwa.
Wannan amfanin wani lokaci mutum ya dinga ɗaukan hutu kenan domin ya maye gurbin waɗannan lokuta da yake ɗan ɗiba daga cikin lokutan iyali, su ma ya dinga ba su wannan haƙƙin nasu.
Yawwa, saboda shi aiki, yawwa, aiki idan ka lura Malam Habib ba karewa yake malam.
To idan aka yi haka kaga an ɗan yi balance kenan.
ƙwarai ƙwarai kuwa.
Kenan idan an ce za a bi ta aiki so da yawa za ga abubuwa da dama na sada zumunta din ba za ka iya yin su ba.
Gaskiya ne.
To Malam Habib, a ƙarshe cikin rabin minti me za ka ce?
Eh.
Ko in ce saƙon 2, lokacinmu ya ƙare.
Eh, to ɗazu a farkon shirin na ji malam na magana, ka tambaye malam akan cewa shin mace za ta yi ɗaukan wayan mijinta tana duba ko namiji ya dinga bibiyan wayan matan shi da sauransu.
Yawwa.
So wannan hakika abin na da hatsari. Dan ka lura malam shi ya ya ja dogon numfashi akan wannan bayani saboda abin nan muhimmancin shi da kuma tsantsenin al'amarin.
Me haɗarin, menene haɗarin da yake ciki?
So abin yana buƙatar misali a sa shi a sikeli ne. Ka gane Malam Muhammad Sani, a sa shi a sikeli, a yi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace.
Abubuwan Malam Habib, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri a nan. Ni a nan ina matsayin raba gardama nake. Idan ka kawo wani abu wanda shi mai kallo zai iya saka tambaya a nan za a yi.
Na'am.
Me yasa wayan ɗaukan wayan miji yake da haɗari? Shin wannan yana nuna cewa akwai rashin gaskiya a cikin al'amarin kenan in dai kana tsoron matarka ta ɗauki wayarka?
A Malam Muhammad Sani, ba rashin gaskiya ba ne.
Ta yi me yasa yake tsoro?
A so za ga namiji misali yana neman aure amma yana so a zauna lafiya a gidan shi.
Eh, ba so ya faɗa kenan?
Saboda haka baya so a ringa ɗaukan wayan shi a ga cewa misali kila ya kira wancan yarinya da yake neman aurenta, saboda wannan kan ranta ya ɓaci misali.
Mm, mm,
A gane, so wani lokaci idan ta je ta bincika ta ga cewa da ya kira wata misali wanda yana neman zai aure ta nan da wata ɗaya ko wata biyu, sai ya zama an samu tashin hankali a gida.
mhm, mm.
So gudun a samu wani tashin hankalin, Allah yake cewa ya Allah za ta sala sha in tubda lakum tasukum.
Tasukum.
A daga ci malam zan kulle da wata kissa a gurguje.
Eh, a gurguje.
Wata baiwa Allah, wani mijinta na neman aure, sai ta je ta buɗe motar shi, ta ga cewa yana da hoton yariyan da zai aura a cikin mota.
Mm, mhm,
Da sai ta buɗe motan, sai ta ɗauki hoton tana so ta gani. Ya shiga wanka, ta ɗauki makulli ta buɗe mota domin ta ga wannan hoton.
mm.
Tana ganin hoton yarinyar sai ta ganta fara ce sol, wanda hakan ya tayar mata da hankali, ta shiga damuwa, ta rasa inda za ta sa kanta.
Ya salam. Ta fi ta kyau kenan.
Kaga da bata duba ba da hankalinta na nan a kwance.
Mm, mm. Amma ai amma faɗa
To haka nasiha da muke mutane gaba ɗaya, mu gina rayuwar aure akan yadda da juna, kuma kowa ya riƙe amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura akan shi, sawa'an mata ne ko kuma maza ne, kowa ya riƙe wannan amana.
eh tai sai malam muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba mu zaman lafiya kuma ya dakatar da mu baki da.
Saboda ƙurewar lokaci ba za mu samu daman ƙara tattaunawa a kai. Malam, ka ji abin da shi Dr. Habibu ya yi magana a kai, duk da cewa lokaci ya ƙure mana.
Bayanin shi ya yi kyau tsakani da Allah.
Eh, amma dai gaskiya abun akwai sarƙaƙiya a ciki.
Dan malam
Malam Habibu yana tare da mu?
Ina ganin a yanke muna Malam Habib.
Abin da za a yi, Malam Sani, kai yanzu kana gidan TV, ka gane?
Eh.
Dole akwai masu kutsowa cikin wayarka suna son ka, wanda baka ma san wasu ba, wasu kuma ka san da su, baka miƙa wuya duka ba, wasu kuma ka miƙa wuya.
Ƙwarai.
To idan mace na sara ɗauka waya ka kai tsaye ta ɗauka, ba wai ai ba rashin gaskiya ne ka yi ba, a'a, kai kana taka tsantsan ne wajen kare mutuncin ka tsakaninka da ita, kada ta yi kamar baka son ta ko wani abu da sauransu, wanda mace komi ko aljanna za ka sa ta, in kai mata kishiya ita baka da imani bakin wannan lokaci.
Ta malam, maimakon kai mutum ya tsaya ya talaɓe-laɓe, abun ya zo ya bayyana. Tunda a ƙarshe dai duk abun da za ka yi, me suke cewa Hausa suna cewa ramin ƙarya
Ramin ƙarya ɗan gajere ne.
Ɗan gajere ne. Maimakon ita ta zo ta fahimci cewa akwai wani abu, bai fi kyau ba ka gaya mata cewa abubuwan da suke faruwa, saboda ya zamanto gaskiya, akwai gaskiya a cikin al'amuran rayuwanku.
Ai gaskiya in dai da mace ciki, to ita mace ba ta yarda da gaskiya ne. Don haka gaskiya ka ƙarya ce in dai za ta ga mace, amma da za ta ga mazan
To sai dai ƙaryarka ta zamanto gaskiya wajen ta kenan.
Yawwa. Don haka abin da ya kamata, Malam Sani, kamar irin matanmu da irin matanku, sai su yi haƙuri su ɗau wata irin dauriya ta sosai.
Saboda yanayin aikin da sauransu.
Gaskiya, saboda za ka ga mutum yana da farin jini da dama nan da nan, wannan ya kutso, wannan ya kutso, wani ma baka ku karɓa mata ba, amma za ka ga wani kuma ka karɓa, to kuma ba wani abu ya faru ba, amma kawai sai ka ga gaba ɗaya an busa maka ƙaho cikin gida, duniya bata tashi ba, amma kai duniya gidanka ta tashi kuma.
Malam, muna godiya sosai. Gaskiya ne. Tukunyar taka ta ƙone.
Wannan shine ala kulli halin dai ni ina cewa maza da mata a yi haƙuri, a je da taka tsantsan, kamar da bayani na zo da na Dr.
Tai malam, muna godiya.
Habib. Ina fatar haka kuma mun ji yar uwa malama irin abin da ta ja hankali. Allah ya saka da alkhairi.
Godiya sosai da bayani.
Allah ya ƙara rufin asiri.
Laifin daɗi Sannan kuma lokaci shi baya jira.
Karewa. Gaskiya.
Da aka yi wa masu kallo duka duka nan lokaci ya muna halinsa, muna fatan abun da muka ji za mu amfana da shi. Sannan kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin kira ba samu, saboda yau mun samu manyan baƙi a cikin shirin namu, kama daga ita Malama Juwairiya da kuma Dr. Habib Tijani Tahir, sai kuma babban malamin da yake nan a cikin studio wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri. Muna godiya a madadin waɗanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, kama daga producer wannan shiri Malam Muhammad Shahir Adam, sai kuma mai ɗaukan hoto Malam Abdulrahman, har kuma injiniyan sauti Malam Ibn Majah Bukhari, da kuma wanda yake sada ni da ku har yanzu dai Malam Shahir Adam, sai wanda yake ɗakin watsa shirye-shirye Malam Ahmad Ishaq Yunus. Ni da na gabatar nake cewa kasance lafiya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Daga nan muke cewa kasance lafiya, sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu, inda za mu sake dawo muku da wani maudu'i mai muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Allah ya saka.
Yau tashar Afirka TV sirri tana.